A ci gaba da farfado da ayyukan aikin gayya a jihar Katsina, hukumar kula da ayyukan aikin gayya da ci gaban al'umma ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Honorable Bishir Dangote Jibiya ta ba tallafin kayayyakin aikin gayya ga ƙananan hukumomi 15 a jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, hukumar kula da ayyukan aikin gayya da ci gaban al'umma ta jihar ta Katsina ta ba ƙananan hukumomi 19 na jihar Katsina daga cikin 34 kayayyakin tallafin aikin gayya, wanda ya rage ƙananan hukumomi 15. Sauran ƙananan hukumomin da suka rage da hukumar bata ba kayan tallafin aikin gayyar ba a yau Laraba 6 ga watan 1 shekara ta 2020 sun haɗa da Kaita, Kankiya, Batsari, Safana, Ɗan Musa, Malumfashi, Musawa, Matazu, sai Sandamu, sai Mashi da Kurfi, sai Ɗanja, Bindawa da Kankara da kuma Sabuwa. Kayan tallafin aikin gayyar da hukumar ta ba da sun haɗa da siminti buhu 2,750, sai baro 141 da shebur 141 da kwano 140, inda kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomi 15 za su samu buhun siminti 150 kowannensu, da bandar na kwano 8 kowannensu, sai baro 4 kowannensu, yayin da shebur 4 za su samu a kowace ƙaramar hukuma. Haka zalika sauran ƙananan hukumomi 14 za su samu baro 4 da shebur 4 kowannensu, banda ƙananan hukumomi guda biyar da za su samu baro biyar biyar da shebur biyar biyar kowannensu, wanda suka hada da Katsina, Ƙafur, Jibiya, Daura da Funtuwa. Kan waɗanda suka gabatar da jawabai a wurin taron sun yaba ma hukumar kula da harkokin aikin gayya ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Honorable Bishir Dangote Jibiya kan ƙoƙarin da take na tallafa ma ayyukan aikin gayya a jihar Katsina. Tun da farko da yake gabatar da jawabin shi, shugaban hukumar Honorable Bishir Dangote Jibiya ya gode ma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari kan yadda yake ba hukumar goyon baya don aiwatar da ayyukan ci gaban jihar Katsina.
Wannan raba kayan da muke yau, cikin yarda Allah mun fara tun jiya. Akwai motar mu da ta taho ta sarke ma Malumfashi Local Government siminti buhu 150. Dan majalisar Malumfashi mun yi magana da shi ya ansa, sai sauran kwano ne za mu hada a jefa yanzu mu kai. Dan majalisar Bakori Kurami, Dr. Kurami, ka ansa? To alhamdulillah. Akwai Matazu, Musawa, su ma tun jiya mun sauke musu siminti buhu 150 50, tirele mai buhu 600 ce mun sauke tun jiya sun ansa, kuma yanzu za mu ci gaba da yi insha Allah. Kuma akwai sauran wasu kaya tahi wanda suka rage ba samu ba, zuwa gobe Allah da za mu kira su mu ba su. Yanzu nan muna da buhu 500,000 a ƙasa, za mu rabar da shi yanzu gaba ɗaya ga waɗanda suka riga. Wanda ba samu ba sai su haƙuri zuwa gobe ko jibi za mu kira su da motar ta iso, suna hanya insha Allah.
Taron ya samu halartar ƙungiyoyin aikin gayya, shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Katsina ta Tsakiya Alhaji Mamman Yara Batsari, da wasu daga cikin 'yan majalisar jiha masu wakiltar sauran ƙananan hukumomi guda 15 da aka ba kayan tallafin aikin gayyar, wanda suka hada da na Safana Honorable Abdul Haruna Dunka, da na Ɗan Musa Honorable Aminu A Garba, sai na Batsari Honorable Jabiru Yusuf Yauyau, sai na Kaita Musa Nuhu Gafiya, sai na Bakori Honorable Dr. Aminu Ibrahim Korami, da na Jibiya Honorable Mustapha Yusuf Jibiya da dai sauransu. Abdulrahman Kabir Jani, Mobile Media Crew.